Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 69. Murmushi na yi mata ina mai sunkuyar da kaina ƙasa. Tabbas zuciyata ta jima da cilla ni duniyar da na haɗu da Yarima Umar. Na sani, na san ni ce Safiya wacce muka haɗu tun muna ƙanana. Sai dai ban taɓa tunanin Yarima Umar zai rikolin ranar ba. A tunanina ya jima da mantawa. Ya jima da goge shafin ganina da yi. Ta durƙusa har ƙasan fuskata tana cewa, Safiya, don Allah ki yafe ma Umar, kin ji? Ba kuma don ƙanina ba ne. Na san Umar, na san halinsa da ririta mace. Mu ma haka yake mana, ballantana kuma ke matarsa. Umar ba zai wulaƙanta ki ba. Na share wasu hawaye da suka zubo min tuna ranar da ya tafi ya bar ni, da yadda na sha ɗawainiya da cikin Ammar. Sai kwanyata ta hasko min wata rana Umar zai dawo gare ni, zai kuma nemi na yafe masa abin da ya min. Shi ne silar saukar hawayena, amma duk koke-koken nan da yawan tunaninsa da nake yi, Allah ya sa shi ma ina zuciyarsa sama da komai a rayuwarsa. Gimbiya ta rungume ni tana bubbuga min bayana ta ce, ya isa, ban shigo nan don na sanya ki kuka ba. Hasbuki ya Safiya. Na share hawayena ina mai tura kekena na ɗauko akwatina da muka taho da shi. Ina ta bincikawa. Na fitar da kayan ciki duka sannan na duba ɗaya bayan ɗaya, amma ko ƙyallin abayar ma ban gani ba. Gimbiya ta ce, Safiya, me kike nema ne? Na ɗauko wata abaya, bambancin su kaɗan ne da wacce nake nema. Na nuna ma Gimbiya. Na daddage iyakar bakin ƙoƙari na zan yi magana don ta fahimci abin da nake nufi. Da na ga ba zai yiwu ba, sai na ɗauko fefa da biro na rubuta mata cewa da akwai abaya irin wannan sabuwa dal, na yi ajiyar abin hangen nesa a ciki, wanda Yarima ya bani tun sanda muka fara haɗuwa da shi a Abuja. Gimbiya ta ɗaga kai ta kalle ni ta ce, tabbas ke ce Safiyan da kika nemi susuta ɗan uwana. Me yasa baki faɗa mishi cewa ke ce ba? Na girgiza kai. Ina ganin kin bar abayan nan a dutse. Da sauri na ɗaga kai na kalle ta, ta gyaɗa kai ta ce, yes, na ga wasu kayayyakin ki a ɗakin ki bayan tafiyar ku. Ba su tattara miki komai ba. Na yi shiru ina tuna yadda aka yi rigar ta bar cikin akwatina har aka ɗauko kayan ba tare da rigar ba. Ni dai na san na sanya ta a cikin ƙasan akwatin. Tun lokacin da abin ya faru ban sake waiwayar rigar ba. To wa ya ɗauke ta a cikin akwatina? Gimbiya ta katse ni da cewa, ina tunanin Yarima Umar ya ɗauka ko kuma yana cikin wardrobe ɗinki. Baki duba da kyau ba ne, ta faɗa tana miƙo min takarda ko zan yi magana. Ban rubuta komai ba, kawai dai jikina ya yi sanyi saboda abin da ke cikin rigar shine shaidar da Yarima zai san ina son sa kuma ban manta da shi ba. Mun yi zurfi da hirar da muke, lokaci ya ja, wanda ya sa Anna shigowa da sallama a bakinta. Ta shigo tana cewa, ya kuka kule a ɗaka? Wato Gimbiya an bar mu an shigo wajen ƙanwa ko? Gimbiya ta yi murmushi tana cewa, ai fadar ne na ga yana neman rugujewa. Ƙara dai na zo na gyara saboda muna son surukar mu Anna. Gaskiya kam na ga alama. Ga ta nan ai ba za a hana ku ba, cewar Anna tana zama kan kujerar gefen gado ta ce, to ba wannan ba, malamin da Abi ya kirawo ya ƙaraso. Ni wallahi tsabar ban taɓa magana da masu magani ba. Sai na ji jikina ya yi sanyi saka yau. Haka nan kuma shi ya sa ma na shigo nan. Gimbiya ta cire hannunta daga cikin aljihun doguwar rigar da ta sanya tana cewa, zaman me za mu kenan Anna? Gaskiya ku tashi mu je. Mu ji waye munafikin da ya haddasa fitina tsakanin Safiya da Umar. Anna ta buɗe baki tana cewa, to ku je da Safiya, don ni kan ban yadda da waɗannan abubuwan ba. To mu bari mu je ko Safiya, ta faɗa tana kallo na, na hau girgiza kai ina alamar kar mu fita mu ma. Gimbiya ta ce, ba fa wani abu ba ne, kuma ba wani mugun abu za a faɗa ba. Ko kuna tunanin cewa shirka ne don an yi bincike? Anna ta ce, Gimbiya mu je, ni ba wai ina ƙaryata masu magani ba ne, kawai dai ban taɓa zuwa wajensu ba ne don wata buƙata tawa. Amma mu je kawai ba komai. Yadda Anna ta yi maganar sai abin ya bani dariya sosai.
Gimbiya ta tura ni muka fita. Sai dai muna fita muka tsaya a wajen dining, wanda ta taimaka min ta zaunar da ni saman ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin. Ina kallon yadda Abi ke zaune kusa da malamin yana masa bayanin yadda abin ya kasance da kuma matsalar da abin da ya janyo Safiya ba ta magana. Malamin ya ɗaga kai ya kalli Safiya, babban malami ne da shigarsa ta musulunci da cikar kamala. Ya dakatar da Abi da hannu yana cewa, "Na'am, ka ce ba ta magana ko?" "Eh malam, ta fi tsawon watanni 10 ma ba ta magana." Malam ya ce, "Na'am, ɗan kirawo min ita." Gimbiya Fatima ta ɗauko Safiya ta ɗora ta saman kekenta, sannan ta turo ta har suka ƙaraso wajen malami, wanda kallo ɗaya ma Safiya sai ya kama kanshi ya lumshe ido sannan ya ce, "Na'am, wato gaskiyar abin da ya faru, sihiri ne aka haɗa da jikinta da wanda ya shiga jikin Yarima, sai ya ba su abu ɗaya, shi ne ciwon da mai martaba yake fama da shi, shi ma ba wai samun sauƙi ya yi ba, haihuwar da Safiya ta yi shi ne ya rangwanta masa zafin ciwon da yake damunsa." Ya tsagaita sannan ya ce, "Zan nema mata lafiya insha Allah, gobe za ku kawo ta kemis ɗinmu inda muke ba da magunguna, shi ya san wajen," ya faɗa yana nuna Abi. Abi ya gyaɗa kai yayin da mai martaba kuma ya ce, "Kamar nawa za a baka kenan? Ni na ma ɗauka rubutu za ka bayar. Saboda gaskiya abin yana taɓa mu yanayin da yarinyar ta shiga ta sanadiyyar mu." Sai mai maganin ya yi murmushi ya karkaɗa kai yana cewa, "Ai ba ku ga komai ba tukunna, akwai maƙarƙashiya, amma wannan baiwar Allah sanadinta komai zai gyaru. A hakan ma ku ne abin tausayi, saboda jinyar da ke bibiyar ku ya fi nata yawa da rashin kyan gani." Ya ɗora da cewa, "Babbar yayata ce take ba da magani kowanne iri, na mayu da na sihiri, kuma insha Allah muna sa ran samun zaman lafiya a cikin zuri'arka. Da yardar Allah za mu yi saukar Alkur'ani yau ɗin nan, sannan gobe idan kun zo za mu fara aikin insha Allah." Masha Allah, Allah ya kai mu gobe. Burinmu bai wuce a karya sihirin ba, ba mu damu da wanda ya yi ba. Mu babbar buƙatar mu shine bakinta ya buɗe ta fara magana, cewar Gimbiya Fatima. Malamin ya ce, "Ba zan iya yin komai yanzu ba, sai dai goben insha Allah za a fara magani kuma za a dace insha Allah. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amin." Su ma suka amsa da amin. Malam ya sanya hannu cikin aljihunsa ya ɗauko wani ƙullin magani a takarda yana cewa, "Mama ta ce a ba da hayaƙi a yi mata, yanzu yanzun nan aka duba ta, sun tausaya ma halin da suka ganta, shine suka ce a fara mata hayaƙi kafin gobe insha Allah." Anna ce dai ta karɓa hayaƙin ba don ranta ya so ba. Malamin ya ɗora da cewa, "Ki nemi 'ya'yan habbatus sauda ku yi mata yau ɗin nan, ku haɗa da wannan hayaƙin da na baku." Ya ɗan tsagaita kamar ana masa magana sai ya ɗora yana kallon Safiya ya ce, "Buɗe bakinki." Na buɗe bakina ina kallon shi, shi ma kallona yake yi, sai na ga ya girgiza kai ya ce, "Na'am, to babu komai insha Allah." Ya kalli mai martaba ya ce, "Wani abu ne aka sanya ya tsaya mata a maƙogwaro, amma kuma bai wuce ciki ba. Tana yawan yunƙurin yin magana zai iya shigewa ciki, kuma idan ya shige." Bai ƙarasa ba kuma sai ya ce, "Kai, ana mugunta a duniya." Ya tsagaita sannan ya ci gaba da cewa, "Gobe insha Allah za a mata aiki." Baffa ya ce, "Allah ya kai mu, amma za a iya cire abin ko?" "Insha Allah za mu gwada da yardar Allah." Daga nan suka shigar da Safiya ciki, shi kuma malamin ya musu sallama ya tafi. Tun Magrib Baffa ke fama da Anna akan ta yi ma Safiya magani, amma sam ita abin wani iri yake mata, gani take kamar daga Allah ne, ba wai kamar yadda malamin yake faɗa ba. Baffa ya ce, "To wai Anna, haka nan abu yana faruwa da ɗan adam ne babu sanadi?" Gimbiya ce ta magana tana cewa, "To mu a ba mu mu mata, don mun damu gaskiya, muna son ta warke Anna." Anna ta ce, "A'a Gimbiya Fatima." Na ce, "Kash, dan Allah Anna ki ba mu mu mata, insha Allah za a dace. Mu dai burinmu buƙatar mu ita ce a warware wannan sihirin." Mami ce ta karɓa ta zuba maganin, Anna hadda tari tana komawa da baya da baya, wai ita ba ta son maganin gargajiya. Ranar da Anna na kwana ta ƙanƙame ni da runguma wanda na yi likimo abina.
Ina ƙara kwantar da hankalina don tabbas har cikin ƙoƙon zuciyata idan aka ce ba Anna ce ta haife ni ba, sai na ce ƙarya ne. Saboda soyayyar da nake mata na daban ne, don ban tashi da ummuna ba, ita ce ta rene ni, rainon da ba zan iya mantawa da shi ba. Ɓangare guda na zuciyata, ko da an min hayaƙin zan fara magana a wutata, ko tsabar son na fara magana ne. Na gaji da jira har ƙarfe 3:30 ido na biyu. Na kasa daina tunanin ranar da za a ce yau gashi ina magana da kaina. Na muryata ta buɗe. Na sauke ajiyar zuciya, na miƙe zaune, na janyo keke na na hau kamar yadda na saba, na nufi ɗaki na ɗauro alwala. Da ƙyar na zauna a saman sallayata, na tada kabbara, sannan na tada sallar nafila. Ban tsaya da sallah ba sai da na kai har ƙarfe 11 ina sallah. Bayan lokacin sallar asubahi ya yi, na gabatar da sallah. A lokacin Anna ta tashi ita ma ta bi sahuna ta baya, bayan ta tada su mami don yau sun ƙi bin su mai martaba gidan Abi. Da misalin ƙarfe 8 na safe na kammala duk wani breakfast tare da mai aiki. Na koma ɗakina na yi wanka na shirya tsaf don Ammar yana ɗakin Anna, na dai bar su suna bacci. Da misalin 9:30 na kammala komai a ɗakina, na fita zuwa ɗakin da su mami suka kwana, na same su suma. Anna sai a lokacin suka tashi daga baccin safen da suka koma. Kasancewar ban saba baccin safe ba, Anna ta ce, "Safiya, wai ni kan ba na ce ki daina zuwa kicin ɗin nan da sassafe ba? Fi sabilillahi kowa yana ɗaki yana bacci, ke kuma kina ta faman aiki, gashi ba isasshen lafiya ce da ke ba." Na yi wani ƙayataccen murmushi ina cire ƙaramin baby hijab ɗin da na sanya, nan da nan jelar turin gashina da ke kaina ya zuba a gadon bayana. Gimbiya Fatima ta ce, "Ikon Allah sai kallo, wai gashinki ya yi kama sak da na mutanen Ethiopia," ta faɗa tana dariya. Anna ta ce, "Mahaifiyarta 'yar asalin garin Ingalci cikin ƙasar Nijar. Sofiya kama take yi da ummanta. Allah ya ji ƙanta. 'Yar uwarta Hadiza ce ke kama da mahaifinta. Shi yasa ta yi kama da ƙanin Ahmad, wato wanta Sagir, ɗan ƙanwata Laila." Gimbiya Fatima ta ce, "Ni irin wannan connection ɗin ba wani ganewa nake ba wallahi, sai na ruɗe." Mami ta ce, "Anna Hafkas za a ce musu aiko?" Eh, ta ba su amsa, suna daɗa mata wasu tambayoyin tana ba su amsa. Har take ba su labarin yadda ta haɗu da su, ta mai da su tamkar 'ya'yanta, ta riƙe su hannu bibbiyu tun lokacin da aka musu fintinkau da dukiya. A lokacin ba su da komai su ma sana'ar barar ita ce suka dogara da ita. Tun ina jin hirarsu har bacci ya ɗauke ni. Anya kuwa ba 'yan wannan ƙasar da suke yawan aske gashin kansu ba ne? Wani ya sake fitowa saboda tsananin gashinsu, Mami ta faɗa tana dariya. Anna ma ta kwashe da dariya tana cewa, "Mami, wace ƙasa kenan fa?" Dariya kawai Mami ta yi ta ce, "Hurul Ain, zo ka ji yadda wajen ya ɗauka da dariya har Safiya ma ta farka daga baccin da ta fara." Fatima ta ce, "Matan Hurul Ain kenan kike nufi na cikin aljannar Firdausi." Ta ƙarashe maganar tana kallon Mami wacce take ta taje ma Safiya kai. Mami ta ce, "Babu Hurul Ain ne a duniya?" "A'a, babu gaskiya sai a lahira," cewar Anna. Mami ta ce, "Ni dai ina da ɗaya wacce na sani." "La, Mami karki saɓo wallahi." Dariya Mami take kamar cikinta zai fito ta ce, "Ku tsaya na faɗa muku sunan ƙasar da na ga irin matan Hurul Ain." Duk suka saurara suka kasa kunne har da ni. Wacce sosai hirar tasu ta tafi da ni, sai dai babu bakin mayarwa, sai na ji mami na cewa, "Ƙasar Najeriya, kuma kun ganta nan surukata ce. Lamba ɗaya duk Najeriya babu kamar ta." Sai a sannan na yi dariya da fararen haƙwarana suka fito fari tas, na rufe fuskata da tafukan hannayena ina mai jin kunyar mami. Anna ta ce, "Ai wayo zaki mana dama." Gimbiya Fatima kuma ta ce, "Mami son kai haka?" Eh lallai. Mami ta ce, "Kawo Ammar ɗin na goya shi." Wato Ammar ya iya hira Anna. Anna ta ce, "Sai ma idan momi na nan, ita za ta baki labari. Ammar sai su kai 11 12, idan shi biyu babu kuka." Mami ta ce, "Shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama, sai mai ta hira da mijin."
Dama ni ma ba gwanar bacci da wuri ba. Daga nan har Saudiyya ido na biyu. Gimbiya Fatima ta ce, kun ga bari na je na kwanta. Gobe akwai sammako wallahi. Sofiya, zo mu je mu kwanta. Ai ki zo mu yi kwanciyar mu a nan ɗakin. Ai yana da girma. Daga nan Anna ta sanya aka yi musu shimfiɗa da manya-manyan katifun cana masu siffar kujera wanda kana iya mai da su gado ko kujera. Aka zuba wasu lausasan barguna masu jikin kulya sun kwanta lub-lub, ga fulo masu laushi da taushi. Sannan aka rage wutar ɗakin yayin da Mami da Ammar suna saman gadon ɗakin Safiya. Anna da Fatima suna ƙasa duka sun yi bacci. Banda Mami da mijinta sai hirarsu suke yi yana ta gwarancinsa na yara. Wanda tun Safiya na kallon su tana murmushin hirar da suke har ta lumshe ido bacci ɓarawo ya sace ta. Da misalin ƙarfe 8 daidai na safe suna bakin shagon Islamic ɗin, babbar cibiyar sai da magungunan Hausa kowanne iri kama daga kan na gargajiya da kuma shafar aljanu da duk wani maganin da ya danganci Islamic. Farkon shigowa wajen reception ne, ciki kuma ɗakin ganin malamin da yake ruƙiya. Na kusa da shi nan ne ɓangaren kemis ɗin wanda yake da babbar ƙofa da window. Aka yi musu iso zuwa reception har da kujeru na ƙarfe layi biyu. Abi ne da Baffa suka shigar da ita ciki. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.